Dan Allah da Annabi su yi haƙuri. Wannan zanga-zanga bai da wani alfanu a gare mu. Ana da niyya ne a kasara mu, a wulakanta mu. Na farko, dan ka fito zanga-zanga, gwamnati ta ce bata yadda ba, dan an kama ka, waye shugabanka da zai je ya anso ka? Babu. Eh, gaskiya mu matsayin mu akan a fito a yi zanga-zanga, mu muna matsayin cewa ban ma bukatan a fito a yi zanga-zanga. Dan mun yi bincike, mun duba ainihin tushen zanga-zangan, batta da wata tushe, batta da wata ma'ana, batta da wata nasara da za ta kawo ma al'ummar mu na Najeriya, kamar ma mu yan arewa. Batta da wata ma'anan da za ta kara mana ba kuma wata al'amarin da za ta kawo mana ci gaba a mu yan arewa. Dalilan mu kuma shine kamar haka. Na farko, lokacin da aka fara maganan zanga-zangar nan, kowa don ka tambaye shi zai ce ma ya gani ne a midiya. Muka yi bincike su waye da waye suka fara kafawa, muka gane su waye da waye, muka yi ƙoƙari mu san meye musabbabin abin kafawa kuma meye ake nema na mafita a dalilin wannan zanga-zanga. Sai suka ce mu duba platform nasu, za mu gani a cikin platform nasu. Sai muka ga ai duk ba wani abin da ma yake damuwan 'yan Najeriya kamar ma 'yan arewa, tunda magana ne suka yi akan EFCC a cire, sai ma'aikatan shari'a a kansu suke maganganunsu. Ba su san da tunaninmu na Najeriya da matsalolinmu da muke ciki na wahalar yunwa da masifa da rashin security ba. Tun muka ga ba su yi wannan magana a kai ba. Daga nan kuma muka sake faɗaɗa bincikenmu mu gane ma meye dalilin kawo wannan zanga-zanga. Sai muka ga kawai ana ƙoƙari ne wasu su yi amfani da dama da wannan nasu su ƙara su kasara mu 'yan arewa. Dan me yasa sun zo gaban da lokacin da dan sun yi mana tayin zanga-zangan, lokacin da ake tunanin kasan tana neman ta shiga wata rudanin da za ta taɓa addinin musulunci na magana samuwa. Kaga wannan lokaci da aka fara maganar samuwan nan, hankalin mutane ya tashi sosai, malamai suka ta ba da haƙuri da sarakuna suka ta shige-shige, har suka je suka samu 'yan majalisu da waye da dama. Su ma majalisu suka zo suka yi ƙoƙari suka ta zama, suka nuna su ma ba su amince ba, gwamnati bata sanar da su za su yi wannan abun ba, kuma ba su da tabbacin cewa ma haka abin yake, amma za su yi bincike. Suka ta ba da haƙuri. To ana kan wannan gaba da suka ga cewa abincin ba za a samu dama a yi wani siyaniya da ciki ba, sai suka fito da maganan zanga-zanga. To wannan zanga-zanga mun tabbata mu ba mu da wani alfanu a gare mu, tunda yanzu dan ka taɓa kaf arewa ba wani shugaba da zai fito ko a cikin 'yan fatin na siyasa wani zai ce ma shi wannan abun yana goyon baya, ko shugaban 'yan fati na siyasa dan ka je wannan zai ce ma kai wannan abun ba kai ba gindi, me dalilin yinsa? Kowane ko ɓangare ko 'yan adawan nan, haka 'yan kasuwa, haka sarakuna, ba wani wanda.
Amma wai wasu na cewa me yasa ku a matsayinku na jagororin al'ummar arewacin Najeriya ba za ku ja hankalin gwamnatoci ba cewa talakawa suna jin jiki?
To alhamdulillah, kana ji ko? Akwai matsala da mu 'yan Najeriya muke da shi, ba ma kamar matasan mu. Abubuwan da ban ma ganewa ko ba sa ganewa sauran jama'a matasan mu shine ba komai ba ne za ka yi da gwamnati ka fito ka nuna ka yi. Dan me yasa gwamnati tana duba da wani abu dan ta yi tana da wani favour akan wannan abu ko bata da favour, tana da wani nasara babu, dan fa faɗa kai mata dan ta ga dan ta yi abun nan ba nasara ba yi za ta yi ba. To mu kuma dan muka fito kai jawabin kayi kaza kayi kaza, dan ba a yi ba za a ce makaryaci ne. Sannan kuma dan kai abun kuma abun da zai febon gwamnati ne, ka je ka kare martaban gwamnati, ka nuna gwamnati ta yi kaza dan mutuncin ta ya dawo, dan ta je ta aikata, still mu za mu fara zagi. Ko ba haka ba? Manyan mu iya bakin ƙoƙarin su suna yi, wallahi iya bakin ƙoƙarin su. Dan zan baka wasu labarurruka da aka ta yi tsakanin Babangida da Abdulsalami na sirri da zama da shugaban kasa, suka dinga jan kunnensa da sauransu, zaka sha mamaki. Kaga amma ba za su iya fitowa ba a matsayin su na manya iyaye kakanni su yi magana, dan ba a samu nasara ba zagi zai, dan kuma su yi magana za su zumbe yi daidai da talaka ba. Talaka zai iya fitowa ya zage shi ce dan an ga za taɓa darajar su da ko mutuncin su suka fito suka yi magana. Kamar yanzu zan baka for example da irin maganganun da muka ta yi kwanan nan, da za ka duba irin comment da aka dinga yi na zage-zage na waye, kaga amma duk bai dame mu ba, tunda mun tabbata akwai abin da muka hango, kuma in Allah yarda dan muka matsa za mu samu nasara. Kuma alhamdulillah ko yanzu mun fara samun nasara kuma nasara.
Wai amma duk da haka ana cewa to idan kun hana matasan fita zanga-zanga, me kuke so su yi?
Alhamdulillah, mu abin da muke son matasa su yi, su zama masu biyayya, su haƙura. Dan Allah ya sa suka haƙura, akwai ƙorafe-ƙorafe wanda a yanzu kamar yadda na gaya ma baya, malamai a ƙarƙashin sarkin musulmi Sun haɗu sun tattauna akan maganar Samowa. Dalilin wannan sun shigo da korafe-korafen da ke damun arewa, sun nuna cewa lalle fa matasa za su yin bori don an taɓa addinin su a baya na talauci da masifa da rashin security. Duk da haka suna ta ba su haƙuri, yanzu kuma an zo an cuso magana addini. To kaga wannan saƙon ya isa duk abin da yake baya, kuma gwamnati ta tabbatar musu su yi haƙuri, za su yi bincike wannan abubuwa. Wasu ba su san shi ba, wasu kuma sun san wani abu, in Allah da za su bincike. To da muka kasance masu biyayya akan wannan, shi idan kai korafi 10 ma gwamnati da Allah ya taimake ka ka samu ɗaya, to ka fara nasara. Kaga an ji lalle an san kai mai isar da sako ne. Haka kuma sarakunan gargajiya su ma sun yi mitin duka a ƙarƙashin mai girma sarkin musulmi, an haɗu a Kaduna, duk an zanna an tattauna, an ba ma sarakunan damar cewa lalle fa duk wanda ya tunkare su a midiya akan wannan abun su nuna fushin su, su fito su ba su ja bakin su su kulle ba, ko da zai ja musu zagi da wani abun, an tabbatar kuma suna iya ƙoƙarin su suna yi, kuma ba dare ba rana suna zuwa suna ta damu shugabannin kasa. To da Allah Ubangiji ya sa aka samu wannan nasara, shi kenan, falillahi hamdu. Sai mu duba next me za mu yi, don ko ba mu samu ba, mu a matsayin mu da muke jagorancin matasa akwai abin da muka tanada wanda kuma za mu yi kira ga matasa, kuma Allah da za su amsa mana, kuma za mu samu iyayenmu da malumanmu da fastocinmu da iyayenmu sarakuna, za mu sa su a gaba su shige mana gaba akan wannan damuwan namu da yardan Allah.
Me za ka faɗa wa matasan da watakila kafin wannan kira naku sun yi ƙudurin aniyar fita a yi wannan zanga-zanga da su?
Eh, tabbas da yawa ni abin da nake kira gare su, dan Allah da Annabi su yi haƙuri. Wannan zanga-zanga bai da wani alfanu a gare mu. Ana da niyya ne a kasara mu, a wulaƙanta mu. Na farko, dan ka fito zanga-zanga, gwamnati ta ce ba ta yadda ba, dan an kama ka, waye shugabanka da zai je ya anso ka? Babu. Dan kuka je kuka aikata abin da ba daidai ba, gwamnati za ta iya ta buɗe wuta. Don me yasa? A irin bayananmu gwamnati ita ma ta duba, ba wai zanga-zanga ba ne wanda aka rubuto mata da hujjojin da za ta iya ba ma ɗan ƙasa dama. Duk da an san cewa zanga-zanga dan an takura ka, dan kana da hujja, kana da dalilanka, ba za ka ɓoye fuskanka ba, za ka iya fitowa ka bayyana kuma ka fito ka nuna wa duniya ga abin da aka yi ma. To dukkan wannan abubuwan da ake ta farfaganda da gwamnati ta yi bincike da gane ma su wa suke da wannan abun, me matsalar, me dalilin su, su zo a zanna dan abin da za a zanna ne, ba wanda ya fito, ba wanda ya nuna kansa. To yanzu a ƙauyen ku ko a unguwan ku ko a garin ku ko a laka gwamnati naka, dan ka fita gwamnati ta kama ka ta buɗe ma wuta, za ka bari? Wa zai karɓo ka? Kaga ka sake jefa kanka wahala, iyayenka za ka bari a wahala cikin wahalan da ake ciki. Sannan still dan abin yakan kama dan har za yi wa za me za ku kona na gwamnati ko me za ku lalata gwamnati, ya za a yi gwamnati ta san meye damuwanku, waye zai shige gaba ya faɗi ga damuwan? Duk da an san fa damuwan dama akwai insecurity, akwai damuwan yunwa da talauci, wannan an sani. Amma gwamnati tana son komai a rubuce ne, komai a rubuce, kuma komai da shugaba da jagoran da cewa lalle dan an gan shi da jama'a dubu bayansa ga abun manufansa, to eh, za a yi ƙoƙari a kira shi a sasanta a biyawar buƙata, dan an san yawan jama'ansa komai zai iya faruwa. Amma yanzu don kun fita kun kai miliyan, babu shugaban da gwamnati za ta iya ɗauka ƙwaya ɗaya ta magana da shi, kaga kun yi fitan banza. Da haka ina kira da matasan mu, dan Allah dan Annabi su kiyaye, su yi haƙuri da fita da wannan zanga-zanga, ko wasu munafukai su bi su yaudare mu da sunan za su taimaka mana, kuma alhali ba taimaka mana za su yi ba, domin Allah, dan mun gama bincike. Amma dan ya kama zanga-zanga na lumana na ƙarshe, muka bi malumanmu da sarakunanmu da iyayenmu na 'yan siyasa, muka ga duk bukatun da yanzu dalilin wannan abun ya taso, wanda kuma muka yi bayani, gwamnati ta fara gamsuwa da abun. Dan muka ga ba mu samu biyan buƙata ba dukkan dalilan da ya sa muka kare kuma muka nuna musu ga abin da jama'a suke ciki, ba mu samu kuɗi daga ciki ba. To daga baya kuma za mu bi wani mataki da shawarwari wajen malamanmu da iyayenmu sarakuna, insha Allah.